KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a kowace rana kuma a tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu, Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara mun yi wasu manyan baƙi a nan gidan TV mu wanda za mu tattauna da su. Waɗannan baƙin baƙi ne masu ƙungiyar nan mai suna Ƙaura Tafi da Gatan Talaka 4+4, wadda ƙungiya ce wacce take ba da gudunmawa 100% a cikin gwamnatin Ƙauran Gwandu, wato Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniyya. Ku biyo mu domin ganin yadda za mu tattauna da su insha Allah. Babban baƙonmu, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television. Ranki ya daɗe, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
Barka da warhaka.
Ga mu tare da ku a nan Ƙauran Gwandu inda za mu tattauna, wato gidan TV mai suna Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Amma kafin mu zurfafa cikin wannan shirin namu, ina ganin masu kallo za su san waɗannan baƙin namu su wane ne.
Sunana Suleiman Hamisu, wanda aka fi sani da Shulama. Ni ne Vice Chairman na Ƙaura Tafi da Gatan Talaka 4+4.
Insha Allah.
Sunana Nana Firdausu Shehu, wadda aka fi sani da Sayyada Nana. Ni a assistant woman leader ta wannan ƙungiya ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka 4+4.
Ranka ya daɗe, kai ne a mataimakin ciyaman na wannan ƙungiyar taku. Menene abin da ya baku sha'awa kuka ga ya dace ku kafa wannan ƙungiyar taku?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Bisa ga tambayar da ka kai cewa nisa muka ga nina na ya ba mu sha'awa muka kafa wannan ƙungiya ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka. Wannan ƙungiya abin da ya ba mu sha'awa saboda irin ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi na ci gaban jiha da al'ummar jiha. So shi ya ba mu sha'awa muka ga ya dace mu ƙirƙiro wannan tafiya ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka 4+4. Saboda mai girma gwamna mutum na wanda ya zamana yana tausayin talakawa. Shi ya sa muka sa gatan talaka. Shi ya ba mu sha'awa ya sa muka ƙirƙiro wannan tafiya ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka 4+4.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kaɗan daga cikin bayanin a mataimakin ciyaman na wannan ƙungiyar, dalilin su na ganin ya dace su kafa wannan ƙungiyar a cikin wannan gwamnati ta Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Wane ne shugaban ku na wannan ƙungiyar?
To, masha Allah, barakallah. Comrade Abubakar Shehu Ajiya Ƙaura NUT shi ne jagoran wannan ƙungiya kuma shi ne shugaba a cikin wannan tafiyar ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka.
Shi a NUT, a matsayin ku na waɗanda kuka zaɓe shi matsayin shugaba na wannan ƙungiyar, menene abin da ya baku sha'awa, ya baku ƙarfin gwiwa kuka ganin ya kamata a ce kun zaɓe shi?
Abin da ya ba mu sha'awa kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa saboda yana ra'ayi da siyasar Ƙauran Gwandu. Sannan kuma jajirtacce ne. A ko'ina aka shiga, birni da ƙauye, yana goyon baya 100% a kan ƙungiya ta bi Ƙauran Gwandu ko kuma ta yi abin da zai sa a ce yau Ƙauran Gwandu ya ci gaba kuma ya taimaki al'umma. To mun ga dacewar shi mun ɗora bisa ga jagoran wannan ƙungiya saboda yana ta yin abubuwa da dama saboda ci gaban mulkin Ƙauran Gwandu. To saboda haka na muka ga mu ya dace mu aza shi a zuwa shugabanmu kuma jagora wanda zai tafiyar da wanda za mu bi akan wasu lamurka game da tafiyar siyasar Ƙauran Gwandu.
To ya ya karɓe ku ta wannan ƙungiyar da kuka naɗa shi a matsayin shugaba?
Eh, gaskiya ya karɓe mu 100%. 100% ya karɓe mu kuma ya ba mu goyon baya, ya ba mu shawarwari, ya ba mu ƙwarin gwiwa duk abin da za mu yi kafin mu yi shi zai sa mu gaba ya nuna mana hanyar da in ma ba mu san da ita ba domin mu cimma burinmu game da tafiyar siyasar Ƙauran Gwandu.
To alhamdulillahi, muna godiya a mataimakiyar woman leader ta wannan ƙungiyar mai suna Ƙaura Tafi da Gatan Talaka a 4+4, muna godiya ƙwarai sosai.
Bari in dawo gare ka, mataimakin ciyaman na wannan ƙungiyar. Idan muka yi duba da bayanin ita mataimakiyar woman leader, ta yi mana jawabi akan ganin cancantar ya dace a ce kun zaɓi shi wannan shugaba, irin gudunmuwar da yake bayarwa da kuma irin ya ɗauki siyasar mai girma gwamnan jihar Kebbi. So idan muka yi duba da maganar ta, ya dace a ce kun muna wani fashin baƙi. Shin mutum ne wace irin gudunmuwa ya ba wa gwamnatin jihar Kebbi da kuma jihar Kebbi baki ɗaya karan kanta?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya Abubakar Cika NUT a jihar Ƙauran Gwandu ya ba da gudunmuwa 100% wanda wanga ma shaida ne. Yana ɗaya daga cikin ayyukan da ajiyar ƙaura ka yi na nan jihar Kebbi, na raba ma marayu da marasa ƙarfi irin waɗannan littattafai. In aka ce mishi ga marayu, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Muka zuwa wannan ƙungiya ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka, muka zuwa muna tsakaro wasu abubuwa waɗanda ya dace a yi, sai mu zo mu sanar da shi, shi kuma ya ce to tun da dai lalura ta ta harkar ƙaura, to duk an ka ce mishi har lalura ta ta siyasar ƙaura, wallahi Cika bai wasa da lalurar nan. Ko cikin dare ko ina ko yana kwana an ka faɗa mai lalurar ƙaura, to sai inda ƙarfi ne ya ƙare. Alhamdulillahi, yanzu haka program ɗin da aka gaba gare mu na makarantun ne guda biyar waɗanda za mu je za mu raba littattafai ga yara 'yan makaranta da uniform da fensila da biruka da kuma kuɗin PTA. Duk za mu raba insha Allah, kuma shi ya ɗauki nauyin waɗannan abubuwa. Ba nan ɗaya Cika NUT ya tsaya ba, yana gyaran masallatai da kuma raba abinci irin asibitoci, gidan marayu da kuma prisons, ana kai abinci bayan kwana ɗaya na biyu duk sai an kai waɗannan abinci irin asibiti da prison da gidan marayu. Alhamdulillahi, Abubakar Cika yana waɗanga ayyuka domin mai girma gwamna, mai gidan shi, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu. To, ka ji irin ayyukan da mai gidanmu ke yi.
To alhamdulillahi, a mataimakin ciyaman, idan na fahimce ka, shi shugaban wannan ƙungiya Cika NUT mutum ne wanda yake ba da gudunmuwarsa 100% ga marayu da kuma marasa ƙarfi. Wannan dalilin yasa kuka ga ya dace ku ɗauke shi a matsayin uban ƙungiyar nan taku. To idan muka yi duba da gwamnatin jihar Kebbi karan kanta, yaya gwamnatin jiha ta ɗauki ita wannan ƙungiyar taku, duk da cewa shi wanda kuka zaɓa matsayin uba yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mai girma gwamna? To yaya gwamnatin ita karan kanta ta mai girma gwamnan jihar Kebbi Ƙauran Gwandu ta ɗauki ita wannan ƙungiyar taku?
To alhamdulillahi, to shi ajiyar ƙaura yana ba da gudunmawa 100%. Sannan matar shi, amaryar shi kenan, shi Ƙauran Abdullahi Gwandu, gaskiya tana ba mu gudunmawa 100% wannan ƙungiya. Tun wannan ƙungiya, ina mai shaida maka ɗan jarida, tun lokacin da aka kafa gwamnatin ƙaura Abdullahi, tun kafin ma a kafa gwamnati wagga ƙungiya take. So ƙungiya Hajiya Nafisa Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ta san da wannan ƙungiya kuma tana ba da gudunmuwar ta 100%. Wadda wannan ƙungiya tamu har awarding ɗin akan gudunmuwar da take bawa ga ƙungiya tamu, har awarding ɗinta muka ba su, muka tara al'umma, dubban al'umma, muka yi awarding ɗinta akan irin gudunmuwar da take bawa ga ƙungiya. Alhamdulillahi, tana ba mu gudunmuwa 100% wanda mu sai dai mu ce alhamdulillahi.
Mataimakin ciyama na wannan tafiyar mai suna Ƙaura Tafi da Gatan Talaka. Mun san cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya share shekara 2 a kan karagar mulkinsa. Muna da sauran shekara 2 waɗanda za mu cimma, kuma daidai wannan lokaci ana cike da gargarar yaƙin neman zaɓe. Wani irin shiri kuke da shi a nan da shekara 2 masu zuwa?
Mun riga mun gama shiri. Don tun inda mun ka kawo ga ƙungiya ta Ƙaura Tafi da Gatan Talaka, ɗan jarida, muke muna yekuwa, muna watsa irin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi. Duk inda muka je majalisi Ko kuma wurin tsoffi, muna faɗa musu irin waɗanda ba su ma sani ba, irin ƙauyuka haka da abin ga, muna faɗa musu cewa ga irin ayyuka da ci gaban da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo jihar Kebbi. Alhamdulillahi, mutane ma ko da muka zuwa har abin ya kai musu, wasu ma su an musu ayyuka mai girma gwamna, kila a yi musu borehole ko wani abu, su ce ai ga abin da an kai musu. Su kaga sako ya isa ko ina. Ko da muka zuwa mu ɗora yaɗa irin manuhohin mai girma gwamna, wani wuri har ma aikin mai girma gwamna ya isa wurin. So alhamdulillahi, yanzu haka maganar da nake ma ɗan jarida, duk inda muka sani na majalisi na matasa muna zuwa muna faɗa musu irin ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu. To kuma yanzu alhamdulillahi akwai inda muka tai, inda muka yi abin ga nan kamar irin area Gosulo, inda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP yake. So alhamdulillahi, matasa waɗanda mu mun san cewa waɗannan matasa ɗin su ke kawo ma wannan area matsala lokacin zaɓe na jam'iyyar APC.
So mataimakin chairman, bari in katse ma hanzari. Akwai tambayar da nake so in maka wadda nake so mu rufe wannan shiri tare da ita, duk da yake muna da ƙarancin lokaci, kuma ina da tambaya zuwa ga mataimakiyar woman leader ta wannan tafiyar taku. Bari mu koma zuwa ga mataimakiyar woman leader mata wannan tambayar kafin dawo gare ka mu rufe tabarmar shirin mu. Mataimakiyar woman leader, na dawo gare ki. Idan muka yi duba da yanayin siyasa na wannan lokaci da muke ciki yanzu, kowa ya sani cewa mafi yawancin ƙarfin ƙuri'u a ɓangaren mata yake. So a matsayinki na mace, aka ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Sannan a matsayinki na mace kuma ke ce mataimakiyar woman leader, wani irin shiri kuke da shi zuwa ga mata 'yan uwanku na ganin cewa kun cimma burinku idan Allah ya kai mu nan da shekara 2 masu zuwa?
Masha Allah. To a taƙaice dai muna da shiri namu na kanmu, saboda ita siyasa kowace iri ta mace ce jagaba yanzu. Za ka isko gaba ɗaya ƙungiya ko kuma taro in dai zaɓe na, za ka isko cikin 100%, 70% na mata ne. To muna da kira, ina da kira ga mata 'yan uwana da su dage dantse saboda ita wagga siyasa don ci gaban mu na mu mata. In Ƙauran Gwandu ya ci gaba, mu za mu ji daɗi, saboda mu ne mata mafi akasari rauni gare mu. Ina kira ga zuwa ga mu matasa mata domin su dage dantse su fito lokacin neman yaƙin zaɓe domin mu ba da goyon baya 100% dangane da tallafin da ƙaura ya hisuwa duk ɗiya mace da ke cikin birnin Kebbi da kewaye, babu wadda bata samu alherin shi ba. Fannin karatu, fannin sana'a, babu irin sana'ar da ba a ƙirƙiro ba domin ci gaban mu na mata. To abin da za mu yi mu kuma mata domin mu rama alkhairin da aka yi mana zuwa ga ubanmu kuma shugabanmu, mu hito mu dantse, mu hito mu nuna cewa tabbas ya mana kuma shi za mu wa. Za mu hito kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin wannan yaƙi namu na mu mata. Za mu zauna mu yi zaɓe, mu shiga gida-gida duk inda ya kamata mu shiga, domin mata su ‘yan uwansu mata insha Allah ba za su kware musu ba. Za mu hito mu ga mun bi gida-gida sun loko-loko domin mu hidda mata gida domin su yi zaɓen Ƙauran Gwandu. Mu kai shi inda muka son mu kai shi. To ina kira da mata a koda yaushe, shi dai shugaba idan Allah ya baka shi, ya baka shi ne a matsayin ka bi shi domin shi ne jagora. Ƙauran Gwandu dai alheri na wallahi. Alhamdulillah, Allah muka roƙa kuma ya bamu alherin nan da muka roƙa, kuma yanzu haka akan shi muke. Komai wallahi alhamdulillah, mun gode Allah.
To alhamdulillahi, muna godiya mataimakiyar woman leader ta ƙungiyar nan mai suna Ƙaura Tafi da Gatan Talaka. A mataimakin ciyaman na wannan ƙungiya mai suna Ƙaura Tafi da Gatan Talaka 4+4. Na sani cewa ƙungiyar nan kun shirya mata domin kun zaɓo jajirtacce wanda kuka ba wa matsayin uban ƙungiya. So idan muka yi duba da haka, ita an ce mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Shin da wani ƙorafi da kuke da shi zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi, har yanzu akwai abin da kuke buƙata ga wannan ƙungiyar, ko komai ya kammala yadda kuke buƙata?
Kai gaskiya ɗan jarida, akwai buƙata abubuwa waɗanda ya kamata a ce ƙungiya tana da shi. Har yanzu dai gaskiya ƙungiya ba ta da abin jirga-jirga na zuwa wurare da dama waɗanda muke biɗan al'umma domin Gaskiya duk abubuwan da muke sai mun ɗauki shatan mota da sauransu, sannan mu je mu yaɗa manufofin mai girma gwamnan jihar Kebbi. So muna kira ga gwamnatin jihar Kebbi, gwamnatin talakawa, da a dibi wannan ƙungiya da idon rahama, a ba mu abin da za mu jirga-jirga na tafiyar da wannan ƙungiya tamu. Domin gaskiya ba mu da abin hawa. So shi a buƙatar mu ga wannan gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi.
To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmuwa da kuka basuwa ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma muna godiya da lokacin da kuka ba mu kuka ziyarce mu wannan gidan talabishin domin mu tattauna da ku, musamman game da gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da kuma ita wannan ƙungiyar taku ta musamman da kuka kafa mai suna Ƙaura Tafida Gatan Talaka domin ci gaban gwamnatin jihar Kebbi. Masu kallon mu duka-duka, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da mataimakin ciyaman na ƙungiyar nan mai suna Ƙaura Tafida Gatan Talaka 4+4 da kuma mataimakiyar woman leader ta wannan ƙungiyar, inda zan ce muku mu kasance tare da kowane lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. A madadin ni Bello Idalijan da na shirya na gabatar muku tare da abokin aiki na Alhaji Yahya Bi Abubakar, ma'assalam.
Ana maganar daga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Gona ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Dibiti ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga kana mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
SSG ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
An haka ga Dallatu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga AI Isoro da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ga ɗan Madan Gwandu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Bello na Haliku ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ga Dojin Mari da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Kabir Jayin ma ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ibrahim Bagudu ya yarda.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
A shi ma ya ɗaga yatsa biyu.
KGTV.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Guru ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ƙauran Gwandu
Ga MD don kwada yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga
Sabon gidan talabijin nan mai farin, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.